Matashiya taken mu mun tsage gaskiya ko mai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin da har kullum ke fafutukar lalubo hanyoyin warware matsalolin aure ko kuma wanda ma'auratan ke fuskanta, musamman waɗanda suke a ciki kuma suke fuskantar matsalolin da yake iya raba kansu. Kamar kowanne mako, kun san cewar mu a ƙoƙarinmu na samar da daidaito na kowane ɓangare, muna tattauna akan ɓangaren al'amuran da suka shafi maza da kuma ɓangaren abin da suka shafi al'amuran mata. A kowa akwai wato ɓangaren da yake da naƙasu ko kuma yake ba da gudunmawa, kuma gudunmawar take taka rawa wajen wato kawo tasgaro ko kuma saɓani a zamantakewar auren, wani lokacin ma abin da ba a so ya faru, wato maganar rabuwa. Kamar kowane mako, sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma ni zan kasance da ku a wannan lokaci ma. Duba ga kasancewar wato ita wadda muke gabatar da shirin tare da ita, a Dr. Zahra Muhammad Umar, tana ɗan cikin waɗansu hidimomi. Kamar yadda kuka je a wancan mako, akwai dama ko mukami da ta samu a gwamnatance wanda har yanzu dai bata samu ta zauna yadda za mu ci gaba da ɗora da ita ba, amma da zarar komai ya daidaita za mu gayyato ta kuma mu ci gaba da gabatar da wannan shiri tare da Dr. Zahra'u Muhammad Umar. Kamar kowanne mako, kafin mu shiga cikin shirin dai ku ji maudu'in da za mu tattauna, akwai saƙonmu na talla, kuma da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To, barkanmu da dawowa masu kallon mu. A kamar yadda waɗanda suke bibiyar mu a makon da ya gabata, a shirin da muke gabatarwa na kai tsaye wanda muke yi a ranar Juma'a.
Kamar ƙarfe 9 agogon Najeriya, ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna, inda wata ta yi ƙorafin cewar mijinta baya nuna mata soyayya. Wannan babbar matsala ce, kuma akan wannan matsalar wato Sara aka yi akan gaba. Abin da muke so za mu tattauna kenan a wannan mako, sai gashi ta kawo kukanta har take iya faɗa cewar ga yanayin da mijinta yake ciki. Ba so muke yi lallai sai mutum ya faɗi wane ne shi ko kuma inda yake ba. Ƙoƙari za mu yi dai idan mun ji matsalar, sannan mu samar da hanyoyin da za a samu a warware matsalar ta yadda zai kasance kowane ɓangare ana ba su haƙƙinsa. A wannan ɓangare, fi sabilillahi, maza muna da babbar wato matsala, kuma muna da babban ƙalubale sosai. Sai ka ga mutum yana neman mace, duk daɗin bakin da zai mata ya san yadda zai mata daɗin baki ya je ce yana son ta. Amma da zarar ya aure ta kuma sai ya nuna wai shi ne boss ko shi ne mai gida ko waye da sauransu, shi ba za a yi masa don a raina shi ba. Babbar matsala ce wannan, kuma takan faru ta taka rawa da yawa. Waɗansu matan na cikin ƙunci da damuwa a lokacin da aka ce sun yi aure. Waɗansu idan ƙawayensu suka je suke ba su labarin, ai da ga yadda muke da shi, ƙawayen ma suna gani a zahiri, ai ke ce tawa, menene, duk irin daɗin baki da soyayya ba abin da baka faɗa mata. Irin wannan abun ba mamaki wannan kalaman naka ne ma yasa, saboda kana burge ta, kana sa ta farin ciki idan ka faɗa mata wannan kalaman ta yadda ta aure ka. So daga baya kuma ka zo ka aure ta, ka zo ka daina mata irin waɗannan kalaman. Dole ta shiga cikin damuwa, ta shiga cikin ƙunci. Ita kanta kuma ba za ta samu damar kyautata maka cikin farin ciki ba, tunda duk zuciyar da baka kyautata mata ba, ita ma ba za ta samu damar ta kyautata maka ba. Wannan babban ƙalubale ne sosai, kuma yana da kyau a ce maza mun duba mun ga cewar kamar yadda kake zuwa gidansu kake lallaɓawa ta fito ku yi zance, ka yi mata daɗin bakin nan, ka yi mata soyayya, kina da kyau, kin yi kyau, ko kina da kyau, ko kuma a yau abin da kika kin burge ni, kin yi girki mai daɗi, ka yaba irin waɗannan abubuwan. Sannan ka ringa nuna mata irin wasa, kar ka ce wai yara ne suke yi ko kuma a'a. Waɗansu waɗanda suka waye, waɗanda suka san me suke yi, waɗanda suka ɗau iyalansu da muhimmanci, a gaban yaransu ma suke yin wasa da iyalansu da yaran da su gaba ɗaya, sai ka ga shaƙuwa ta shiga tsakaninku. Amma ka zo kai ka shigo ka yi dinkim, 'ya'yanka ma ba za su zo su zo wajenka ba. Wani lokacin ma idan sun fara tasawa suka fahimci abin da suke yi ko abin da kake yi ɗin, gidan ma ba za ka ga suna ƙoƙarin su shigo balle su raɓe ka. Sai ka ga me sun koma ɓangaren mahaifiyarsu. A lokacin kuma kai za ka ga kamar ko ita ta fi wato janye tunaninsu, ba ta son ta sakan maka su ko kuma ta turo maka su ko ta haɗa ka da su ko ita take ƙoƙarin raba ka da su. Ba wani abu ba ne ba. Irin wannan halayen da kake nuna na cewar kai oga ne, ba a son a raina ka, ba a son a yi kaza, kai gara ka ɓata rai kar a raina ka, kar a ce maka, ba maganar raini tsakaninka da iyalanka. A kowane lokaci abin da ake so shine ka samar da farin ciki a tsakaninku, ka kasance mai bata wato mai saka ta farin ciki, ka kasance mai nuna mata soyayya da ƙauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi muke koyi da shi, kamar yadda ya zo a tarihi, yakan yi wasa da iyalansa, yakan yi wasa da iyalansa, kuma wannan yana ƙara musu soyayya. To wane ne kai? Tunda kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi, kai ma ka yi mana. Kai ka san to ita kanta mace ma idan ka kasance kana yawan wannan wasan da ita, kana nuna mata soyayya, hankalinta ba zai kai ga wani wajen ba. Amma idan ka kasance ka zo kullum dinkim da kai, kullum kaza, wani yana can a waje wanda yake ko irin kalle-kallen nan da ake yi na wasan Hausa ko wane ne, baka ganin yadda zaka ga mace ta ga wani, kaga dai wasa ne shiryawa aka yi, kila ma ba haka yake a zahiri ba, amma sai kaga tana son shi saboda wannan soyayyar da wannan kulawar da yake ba wa matarsa ko kuma yake ba wa budurwarsa, sai ta ringa sha'awar wannan. Da za a ce da mijinki ya sake ki auri wancan, wanne a take za ta ce gara mijina ya sake ni in auri wancan. Ka gani me ya jawo? Saboda wannan soyayya ya sace zuciyarta. Kai ma kanka kuma lokacin da kake zuwa, kai ka san ai ba za ka je wai ka zauna dinkim, ka je zance tana gidansu wai ka je ka ɓaɓɓata rai kana mata iko da sauransu, wai ka ce wai za ta yadda wai har ta yadda ta aure ka ba. Iyayenta ba za su baka ba, ita kanta ma ba za ta amince da kai ba. To menene bambanci tsakanin a lokacin da ya kamata ma wancan ai kamar taɓin gishiri ne, ya soyayyar da zaka nuna mata a waje ai bata kai ta kawo ba. Kamata yayi wadda za ta zo ka nuna mata a cikin gida ta ninninka wadda ka yi mata a waje, ta ninninka wadda ka yi mata a baya, ta ninninka wadda ka ƙudura ma za ka yi mata.
Amma ka zo nan ka zo kai kin yi kyau kaza, tana gidansu ita zo tana ma ja maka aji, kana ta haƙuri, kana ta haƙuri. Da yawan wasu mazan ma sai kaga suna lallaɓa mace duk abin da take so ya za su mata, da zarar sun aure ta shikenan. Baiwar ka ce? Ai ba baiwar ka bace ba, ba kai ka siyo ba, siyo ta kai ba. Kuma ita ma yadda kake tunanin kana da haƙƙi ta yi maka biyayya, haka ita ma tana da haƙƙi ka kyautata mata, tana da haƙƙi ka saka ta farin ciki, tana da haƙƙi ka nuna mata soyayya. Kar ka ce wai soyayya wai yara ce ko kuma a soyayya kan aure ce. Soyayya lokacin da aka yi aure ma ita tafi cancanta da ka nuna matarka, ba wai kafin a yi auren ba. Amma ka dawo gida ka ɓata rai, ina abinci na, wani ma ko sallama baya yi a gidansa. Akwai irin waɗannan cases ɗin za a ga wai saboda shi. To kai yanzu ka zo ko sallama ba za ka yi ba, ko sallama wani bai isa wai ya yi a gidansa ba saboda wai matarsa kar ta raina shi, kar ta ga haƙorinsa, ba zai mata fara'a ba. Ina ƙarshe, ina ƙarshe kai da me abu, kai da ka gama zubar da girman ka ma misali, ka gane? Amma ka zo wai sallama ba za ka yi ba saboda kar a raina ka. Ina maganar raini? Ka ƙarshen raini can, ka gani? In za a raina ka dole za a raina ka. So amma ka ga wai wa'insu akwai gidan da matar da take maganar ita mijinta ma in zai zo ko sallama ba zai ba. Haka ko in ƙawayenta suna zo sai dai ta zo ta ɗan kakkare, irin wai mai hankali ma kenan, wadda za ta ɗan kakkare ta ce ƙila ransa ne a ɓace, an ɓata masa rai a waje, amma ba haka yake ba. Ƙawayen da kansu in sun zo ɗaya biyu suka ga uku, su kansu za su fahimci cewar wannan halinsa ne, haka yake. To kai so kake kullum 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 a ringa ɗaukar ka ba daidai ba. Me ribar ka akan haka? Ka zo ranka a ɓace, kai ka sa kanka cikin damuwa, ka sa matarka cikin damuwa, kai kanka baka samu farin ciki ba, kuma sannan ka fita waje ka samu wata macen ka ringa nuna mata cewar kana son ta. A haka za ka ƙara auro wata ka shigo. Akwai wanda ya haɗa mata uku a irin wannan yanayin. Kai baka tausaya musu? Ka saka su a cikin damuwa da ƙunci a kowane lokaci? ‘Ya'yanka ma ba za ka jawo su a jikinka, tunda ka zo nan mahaifiyarsu ma ba sa mata, wanda kake tunanin baka haife ta ba ma ƙila girman ta kai. To balle waɗanda ka haifa, su kuma ya za ka nuna musu kenan? Wannan ita ce soyayyar da ka nuna mata kafin ka auro ta? Kana tunanin cewar idan ka je kana saka ta yi min kaza, kana ɓaɓɓata rai lokacin tana gidansu, za ta yadda ta auro ka ta biyo ka? Dole sai ka nuna mata wannan soyayya, soyayyar nan ce za ta ja ra'ayinta, ta ji ka kwanta mata kana burge ta, saboda a kowane lokaci mace tana son ka ringa kamba mata, ko ba ta da abu ka ringa kamba mata, kana nuna cewar kana da shi, tana da shi. To lokacin da kake zuwa zance in haka kake mata, za ta yadda ta aure ka? Saboda ka aure ta yanzu shine ta dawo ƙarƙashin ikonka, baiwarka ce? Ba baiwarka ba ce ba. Kuma ko abokinka wanda kake tare da shi, za ka ringa nuna masa irin wannan yanayin? Ka fa sani cewar babu wanda za gidanka kamar aljanna ce ko kuma alƙarya ce wadda za ka zo ka samu farin ciki. Duk wata hayaniya da ka je ka ebo, ga inda za ka zo ka wanke shi. To duk ka je ka gama ebowa an ɓata ma rai a nan, nan ka zo kai ka sa kanka cikin ƙunci fa. A banza ciwon zuciya zai kama ka haka kawai ka zo ka mutu. Kaga ka zo ka mutu shikenan, ka zo a haka ka tafi a haka. Ko ka zo ka saka mata ita kanta, ka sa mata ciwon zuciya, kai ma ka sa kanka ciwon zuciya. Ba raha, ba annishuwa, ba komai. Irin ɗan wasan nan, ko kar ka ce wai irin wasa wai irin yara da suke yi, ɗauko shi ka yi da kai da ita kun zama yaran, sai ka samu farin ciki da kai. Za ka ga yara suna cin abinci, ka ga mutum ya zo, a ni ba zan ci wannan ba, wannan zan ci ni, sai wannan ya ɗauka. Duk irin wannan ƙauna da shaƙuwa zai ƙara muku. To amma yanzu ka zo ka ce wai ka zo ka ɓata rai ka shigo gida, ita baka saka mata fuska ba, kai baka saka wa 'ya'yan fuska ba, ka zo ka zauna dinkim da kai, sai dai ka kunna talabijin ba mamaki, shikenan. Kai da idan ka dawo ma kamata ya ce ga ka gata a kowane lokaci, ba zubar da mutunci ba ne ba. Kuma za ka samu farin ciki, ka samu lada kuma. Amma ka zo nan ka cuci kanka, ka ɗauki alhakinta. 'Yar mutane ce. Kar ka ce wai ka aure ta wai matarka ce, sai yadda kai da ita za ka kwantar da ita ka yanka ka ne ka ce wai ai matarka ce. Ai ba zai yiwu ba. To kamar yadda ka san za ka zalunce ta a wancan ɓangare, wannan ɓangaren ma ka zalunce ta, kuma baka kyauta ba. Ba haka ake yi ba, ba haka aka nuna mana a ringa yi ba. Ita kanta ai ba za ta yadda da kai ta aure ka idan har baka nuna mata soyayya a lokacin da kake neman aurenta ba. Ka gani?
Za ta yadda ta aure ka lokacin da kake nuna mata in haka kake mata? Ba ta aure ka ba. Ka gani? To menene ribar ka a ciki na cewar wai ba za ka zo ka sakin mata fuska a cikin gida ba? Idan raina ka za ta yi, ba sai ta wanke ka ta tasba ma gaba ɗaya. Kaga dai ai ƙarshen raini kenan. Ka gani? To menene kai da ka zo a cikin riga ka dawo daga waje inda kowa zai iya ganin ka, ka dawo ka shigo cikin gida kuma ka ɓata rai. Kai ka cuci kanka, ka cutar da ita, 'ya'yanka ka cutar da su. Ka ganka ita tana ƙoƙarin ta nesa nesa da kai, ba ma ta son ka ga. Akwai wadda take magana cewar ita duk farin cikin da take ciki da zarar ya dawo shi kenan farin ciki ya tafi. Saboda kyakkyawan motsi ba za ka yi ba. Kyakkyawan motsi ma ba za ta yi ba, sai a ce ba ta yi daidai ba. Sai dai ta koma ta takure kamar ta shiga cikin keji. Fi sabilillahi. Kai ko dabba ka je ka siyo, ita dai ake siya ko? Ko dabba ka je ka siyo kake mata irin wannan renon ko kake mata irin wannan kiwon, ai ka shiga haƙƙinta. Ai aƙalla in ba ɓarna za ta yi ba ka bar dabba ta sakata ta wala ai. In dai ba ɓarna za ta yi ba. Amma ka ɗauko ta ka takure ta, wata kyakkyawan abinci wai sai ka ga an ɗauko ga abincin ma bata isa ta dafa ba, sai ka zo wai ka auna ka bata. Baka yadda da ita ba ka aure ta? In kana tunanin irin wannan sai kana kwance ta yanka ka wallahi. Ka gani? To me ribar ka akan wannan? So abin da muke buƙata shine ga maza waɗanda suke da irin waɗannan halaye, mu sani cewar abin da muke yi bai da kyau, muna zaluntar ta kuma muna zaluntar kanmu, muna zaluntar 'ya'yanmu. Bai kamata a ce wai ka dawo gida, abin da ya fi kamata shine kai da kai da ita da 'ya'yan gaba ɗaya ku yi wasa a lokaci ɗaya. Ku ci abinci tare. Ciyayya abinci a tare ba raini ba ce ba, ƙauna take sawa. Ba ta yadda wai mace dan kana cin abinci tare da ita wai za ta raina ka. Ba ta yadda mace wai dan ka dawo daga gida ka ce salamu alaikum, ta ce wa alaikum salam, rai raini ya shiga. Kai sallama ba za ka iya yin sallama ba. To wani irin me waye kai? Waye kai? An ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci da matansa, ya yi wasa da su, har irin tseren nan za a yi. Ka san ai ka fi ta iya gudu, namiji ne kai ita mace. Ko amma za ka ce eh a yi, wani lokacin ma ka wuce ta, ka wuce ta, ka wuce ta, kana sana kawai ka ɗan irin ka tafi a slow, ka tafi a irin hankalin nan ta wuce ka. Shikenan ta ka ƙara mata za ta ji wani wato ƙwarin gwiwa a kanka. Za ka ƙara muku soyayya a tsakanin junanku misali. Ka gani? Irin wasan nan za ka ga irin tatsuniyan nan da yara suke yi da daddare. Ka zauna ku yi da kai, ku yi da iyalanka. Ba a tsufa a soyayya. Ba a tsufa a zamantakewar aure. Zamantakewar aure kullum sabuwa take zama fil. Sai ka ga mutum ya zo baya da kuɗin amma ya fi ka kwanciyar hankali, yana ƙiba yana sai ka gan shi shi da matarsa ka ringa tunanin kuɗi duk baya siyan wannan. A tunaninka kai za ka samar da hanyar da za ka ƙirƙiri irin waɗannan hanyoyin. Kuɗi ba zai iya siyan maka soyayya ba. Kuɗi ba zai siyi maka farin ciki ba. Kuma kai baka isa ka bata wai ka ce wai ga kuɗi, wa za ka je ka ce wai in ga kuɗi saka ni dariya. Ka gani? So bai san hanyar da zaka, wannan hanyar ta daban ce, wannan hanyar ta musamman ce. Lokacin da za ka yi farin cikin ma baka sani ba. Sai ka manta da damuwa miliyan. Sai ka manta da damuwa miliyan. Fiye da miliyan ma sai ya manta da an ɓata maka rai a gida, nan ka zo. Ga abin da kake ciki. Ka san cewar ƙoƙari kake ma idan an ɓata maka rai a waje, kai maza maza ka dawo gida. Saboda ka san idan ka dawo gida za a kwantar maka da hankali. Za a saka ka cikin farin ciki. Za a sa ka manta da abin da ya dame ka. Amma ka dawo gida ka yi dinkim da kai. Kai baka iya soyayya ba kuma alhali ba haka ka nuna mata ba. Ka gani? Ta ina ita kuma za ta saki jiki ta yi maka soyayyar? Ko ta zo da soyayyar ai ba za ta yi maka ba. Ka gani? Wani ka zo wai wani ya ce zai ci abinci da matarsa ma wai a gaban 'ya'yansa. Wai zubar da kima ne. Ba zubar da girma ba ne ba. Ta ina za ka zubar da girmanka saboda ka ci abinci da matarka? Ka gani?
So abun da muke buƙata a kowane lokaci mu san cewar idan abu na daidai ne, kai kanka ka san fa daidai kake yi. Idan ba daidai kake yi ba, ka san ba daidai kake ba. Kakan ga mace tana ta ja maka aji tana cikin gidansu, ka dawo wai ka aure ta, ka ce wai ai bari in aure ta, ina auren ta ai ta gama yawo. Wane irin ta gama yawo? Kai ne ka gama yawo ai. Tunda dole dole kai za ka kai kanka. To a kowane lokaci idan mun yi abin da ba daidai ba ko muka fahimci cewar ba daidai muka yi ba, Allah ya sa mu ɗauka mu gyara. Ba zubar da ƙima ba ne ba, kar ka ce wai za a raina ka da kana haka ka da haka saboda ka kalli wannan shirin ka dawo ka gyara ka ce ta yaya za ka fara. In ka kasance kana zuwa gida ba ka sallama, kawai sai dai ka daki ƙofa bam, ka yi irin wanda za ka ga wai irin su basawa kenan ko kawai kana zuwa ka daki ƙofa gawo, an san oga ya zo kenan, kowa zai shiga taitayinsa. Sai ka je ka tura ƙofa a hankali, salamu alaikum, ka je ka rungume ta ko a gaban 'ya'yanka ne, 'ya'yanka duk su taho, sai ka ga me su kansu sun saki jiki da kai, su kansu za su fi shaƙuwa da kai. Sai ka samo wa kanka farin ciki, ka samo wa ita farin ciki. In ba girma ba zubar da kima ba ne ba dan ka ce mata abin da nake yi da ba daidai ba ne ba, dan Allah ki haƙuri, amma yanzu za mu ci gaba da yi. Ai shi kenan ya wuce. Sai ka ga ta ƙara son ka fiye da yadda take son ka a baya. To da fatan za mu ringa ɗaukar irin waɗannan halaye waɗanda ba su da kyau mu watsar da su, mu ɗauko waɗanda suke masu kyau, waɗanda za su ƙara mana farin ciki, su sa mu samu lada ba alhaki ba. Garin ka yi aure ka samu lada ka samu aljanna, sai ka gana tunanin wai ka yi aure dan wai kana ci da ita kana mata komai akan wannan farin cikin, sai ka je ka baka san irin zanubin da kake kwasa wa kanka ba. Allah ya sa mu gyara baki ɗaya. Allah ya sa waɗanda ba su yi ba ma su ma idan suka yi su kasance masu kulawa da 'ya'yan matansu, su kasance masu sakin jiki da matansu, su kasance suna nuna musu soyayya fiye da lokacin da suka nuna musu lokacin suna gaban iyayensu. Allah ya sa waɗanda suke irin waɗannan halaye su gyara. Idan sun kalla sun ga abin da yake yi, sun san cewar ba daidai suke yi ba, suna ɗora a kansu ciwon zuciya, suna ɗora a kansu damuwa ba gaira ba dalili. To Allah Ubangiji ya sa su gyara, mu kuma Allah ya sa mu dawwama akan yadda muke yi abin da yake na daidai. A madadin dukkanin abokanan aiki da kuma wadda muke gabatar da shirin tare da ita, Dr. Zahra Muhammad Umar, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu haɗa wani makon ta cikin shirin zamantakewar ma'aurata. Bissalam.
Kuma da harshen Hausa.